الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Matnu Al'ajurrumiyya, wallafar Ibnu Ajurrum. A yau muna 7 ga watan Rabi'u Thani, hijira tana da shekara 1444, daidai da 2 ga watan 11, miladiya 2022. Wannan darasi na nawa ne? Darasinmu na shidda. Idan ba manta ba, muna da cikin alamatul i'rab. Darasi na ƙarshe da muka yi, mun yi magana kan wuraren da alwawu take zamantowa alamatu ar-raf'i, wanda wuri na farko shine aljam'u al-muzakkar as-salim da kuma cikin al-asma'u al-khamsa. To yau malam zai yi bayani kan ya ce wa amma al-alif fatakunu alamatan lirraf'i fi tathniyati al-asma. Malam ya ce amma ita alif tana zamantowa alama ta ar-raf'u fi tathniyati al-asma a wuraren da aka mai da sunaye suka zamanto guda biyu, khassa, a keɓance. Dama mun gai cewa ar-raf'u asalin shi shine mai ad-damma, abin da ba dhamma ba yana shiga ne a madadin dhamma. Kenan dhamma ita ce alamatul raf'i ta farko. Sannan alama ta biyu shine alwawu, wanda ake gani a cikin aljam'ul muzakkar as-salim da cikin al-asma'ul khamsa. To sai al-alif. Al-alif ma tana zamantowa alamatu ar-raf'i. To shine sai ya ce fatakunu alamatan lirraf'i. Ita al-alif tana zamantowa alamatul raf'i ne fi tasniyatil asma'i, a cikin wurin da sunaye suke biyu-biyu, a cikin diyal kenan. Dama muka ce kalmomin Larabci ko dai mufrad guda ɗaya kenan, ko musanna guda biyu kenan, ko jam'i. To musanna ɗin nan shi dai ne at-tasniya, at-tasniyatu guda biyu. Idan ka ce zaidun guda ɗaya kenan, zaidani guda biyu kenan, qalamun alƙalami guda ɗaya, qalamani alƙalami guda biyu. To in dai musanna ne, at-tasniya alamatul raf'i ɗinta shine al-alif. Tayyib, ya ake mai da kalma musanna ta kwana, ya take zamantowa tasniya? Ana samun at-tasniya ne idan kana so ka mai da kalma ta tashi daga ɗaya ta koma biyu, za ka ƙara alif da nun ne. Sai ka ƙara alif da nun. Zaidun, sai ka ce zaidani. Muhammadun, sai ka ce muhammadani. Qalamun, ka ce qalamani. Zaujun, ka ce zaujani. Kitabun, kitabani. An fahimci wannan? Wannan a wajen almuzakkar kenan, na namiji kenan. Kenan duk inda kalma kake so ka maida ta musanna, musamman ta namiji, sai ka sa alif da nun a wajen arraf'u. Inda ba arraf'u ba, wajen annasu da aljarru, shi wannan ya ake sa. Qalamani, qalamaini. Zaujani, zaujaini. Kitabani, kitabaini. Wannan zai zo gare mu a gaba. Kenan yanzu misali idan nace ja'a zaidani, sai in ce zaidani nan marfu'un ne, wa alamatu raf'ihi al-alif li'annahu musanna. Idan nace hadhani kitabani, kitabani, sai in ce marfu'u ne, wa alamatu raf'ihi Al'alif. Shi yasa ya ce na fi tasniyatil asma'i khassa. Idan tasniyatul af'al ne fa, ha? Idan tasniyatul af'al nan kenan, nan yana ishara ne cewa a babin sunaye, babin af'al wanda suke ayyuka ne ba fi'li ba, wannan magana za ta zo a kansu daban. To nan ya gama da al'alif. Ya ce wa amman nunu, amma ita nunu fatakunu alamatan lirraf'i, tana zamantowa alama ce ta arraf'u fil fi'lil mudari'i, a cikin fi'li wanda yake mudari'i. Nunun tana zamantowa alama ta arraf'u fil fi'lil mudari'i, a cikin fi'li wanda yake mudari'i. Kenan yanzu mun ƙara samun wani ƙari cewa bayan dhamma da ke zama alamatul rafi, da bayan wawun da kuma nunun, sannan akwai bayan wawun da al'alif, sannan akwai annun. Dama ai bayan ya gaya mana guda huɗu ne. Yawwa, mun yi magana kan ad-damma, mun yi bayani kan alwaw, muka yi bayani yanzu akan al'alif, to yanzu zai bayani kan annun. Annun, nunun tana zamantowa alamatar raf'i ne fil fi'l al-mudari, a cikin fi'li mudari. Muka ce al-af'al, ayyuka a larabci guda uku ne. Ko dai fi'li madi, fi'li wanda lokacin shi ya wuce ba sai kenan, ko kuma fi'li wanda yake fi'lu amrin, fi'li na umurni wanda zaka nemi ayi wani abu. In ka ce mutum ijlis, izhab, ishrab, wannan umurni kake bashi. Na uku shine al-fi'lul mudari', fi'li mudari'i. Shi fi'li mudari'i awa biyu yake nuna, ko dai ya nuna wanda ake yi yanzu, present kenan, wanda yanzu ake yi shi. In ka ce ya akulu, yana ga cin abinci yanzu, ya sharab yana ga sha, ya akulu yana ga ci, yamshi yana ga tahiya a yanzu, ko kuma abin da zai zo ya zo nan gaba, fijir kenan. Sai ya akulu zai ci abinci, sai ya sharabu zai sha, amma bai sha ba kenan. To fi'ilin nan mudari'i shi a cikin shi a kakan samu wani lokaci annun take zama tuwa alamatar rafi. Tayyib, ya zaka ka gane fi'ili mudari? In kana so ka gane fi'ili mudari, wannan mai sauƙi ne. Akwai haruffa guda huɗu, in ga fi'ili ya fara da su, waɗannan haruffan ke nuna cewa fi'ilin mudari ne. Waɗannan haruffa don kaga an ƙara su a farkon kalma, wannan ya nuna fi'ili ne mudari. Shine sukan game su ce anaitu, da hamza da nunun da ya'un da ta'un. Ɗauki hamza yanzu, idan ka ce ashrabu, wannan ya nuna fi'ilin mudari ne saboda ya fara da mai hamza. Ko mu ce alif, a ya fara da alif. Idan ka ce adrusu, azhabu, amshi, aqra'u, anzuru, waɗannan dukkansu sun zama fi'ili ne mai mudari'ai saboda sun fara da al'alif. Yawwa, sannan anaitu, annun. Idan ka ce nashrabu, na'kulu, nadrusu, nafhamu, ha, na'qilu, nadribu, wannan su ma dukkan su fi'ilai ne mudari'ai saboda sun fara da annun. Sannan aliya, aliya'u, idan ka ce yamshi, yazhabu, yajlisu, yaqra'u, yadribu, yafhamu, yanzuru, wannan shi ma fi'ili ne, dukkan su af'al ne mudari'a saboda me? Sun fara da aliya. Sai atta'u, atta, kamar ka ce tadhhabu, tadrusu, tanzuru, taqra'u, taktubu. To waɗannan su ne alamomi da ake gane fi'li mudari'i da su, da waɗannan haruffa. To fi'li mudari'i Nunun na zamantowa alamatul raf'i a cikin shi a wani lokaci? Idza tasala bihi damiru tathniyatin, idan wakilin musanna ya shiga a wurin shi. Kun sa a larabci akwai abin da ake ce ma ad-dama'ir. Me ad-dama'ir? Wakilin suna, les pronoms, su ne ad-dama'ir. Ha? Ad-dama'ir, waɗannan dama'ir ɗin Laraba suna aiki da su ne domin taƙaitar da magana. Yanzu misali, kuna magana kan Zaidu, sai ka ce darabtu hu. Hu ɗin nan harafi ne guda ɗaya, wanda shi ne alha. Ka kawo shi ne a madadin wa? A madadin Zaidu. Maimakon ka ce Zaidun, ka zayyun da ya'un da dalun, sai ka takaitar da magana, ka cire ta, sai ka kawo abin da yake wakiltar Zaidu, wanda shi ne mai damirul ha, wanda ad-dama'ir iri-iri ne, akwai al-muttasil, akwai al-munfasil. Al-muhim, ad-dama'ir su ne abin da suke wakiltar suna. Yanzu idan ka ce lahu, nashi ne, shiwa wanda ka cire sunan shi. Lahum, lakum, a tayyib. To waɗannan wakilan suna haka malamai ke fassara su da Hausa, ad-dama'ir su ce wakilin suna. Duk da na ji waɗansu malamai a Hausar su sukan fassara su ce lamiri, wannan dai wayo ne aka yi wa larabci shi damir ne aka ce wai lamiri, amma asalin shi ce mishi ake wakilin suna. To idan wakilin suna ya sadu da fi'li mudari, shi wannan wakilin sunan na mutum biyu, wanda yake nuna mutum biyu. Yanzu idan ka ce yazhabu, wannan fi'li ne mudari yayi ko? Saboda me? Saboda ya fara da ya'u. To sai aka ce ka sa mai alamar da zai nuna cewa biyu ne, wakilin suna, ka sa mai zamiri. Kaga sai ka ce mai yazhaba ni, sun zamanto biyu. Yazhabani, tazhabani, sun zamanto biyu biyu kenan. To kenan idan wakilin sunan da ke nuna mutum biyu ya sadu da fi'li mudari'i, sai ya zamanto alamatun raf'i a cikin shi shine mai annun. Yanzu idan muka ɗauki yazhabu, nan mice ce alamatun raf'i ana? Yazhabu, eh, me alamatun raf'i? Ad-damma. Azhabu ad-damma ce, yadhhabu ad-damma, tadhhabu ad-damma, ko nadhhabu ad-damma. To sai ana so ka maida shi na mutum biyu kenan. Yanzu ba damma ce za ta zamantowa alamatul rafi ba, ha, annunu ce za ta zamantowa mai alamatul rafi ana. Sai ka ce yadhhaba ni, tadhhabani, sai ka ce fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi annun, thubutun nun, tabbatuwar nunun din a ƙarshe ana ita ce alamatu ar-raf'i. Tayyib, wani zai iya cewa nan me yasa muka ce annunu ce alamatul raf'i, amma a farko can wajen al-alif, a wajen al-asma, malai ce alamatul raf'i shine me? Yace al-alif. Babu bambanci ko akwai? Akwai bambanci. Kenan shi yasa a can malai ce maka fi tasniyatil asma'i khassa, dan ya nuna maka a wajen sunaye al-alif din ce alamatul rafi. An fahimta? Amma wajen af'al ko ba alif din bace alamatul rafi. Anan sai ka ce thubutun nun, tabbatuwar nunu din ita ce me? Alamatul rafa. An fahimci wannan da kyau? Yawwa. Aw damiru jam'in, ko ya zamanto wakilin suna wanda ke nuna jama'a shine ya sadu da fi'ilin. Kamar yanzu ka ce yadhhabu na, yadhhabu na, kaga wawun din na ai wawul jam'i ce wanda ke nuna jama'a. Kenan yadhhabu na, Tadhhabuna, nan sai ka ce fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun. An fahimci wannan? An fahimci wannan da kyau? Damirul jam'i kenan. Idan damirul jam' ya shiga, wakilin suna ya shiga ga fi'li mudari'i wanda yake nuna aljam'u, wanda yake nuna da yawa. Tunda yanzu idan kuka ɗauka yazhabuna ko tazhabuna, waɗannan suna nuna cewa me? Yazhabuna, wayanda suke nan ga tahiyar, jama'a ne masu yawa. Tazhabuna, ku da kuke nan ga tahiyar, jama'a ne masu yawa. Da haka in ka zo wajen i'rabin sai ka ce yazhabuna fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi, sai ka ce thubutun nun. Tayyib, ya ce aw damirul mu'annatha al mukhataba, ko damiri na mata, damiri na mace, al mukhataba wadda kake magana da ita, ba wadda ba ta nan ba, a wadda kuna magana da ita, ga ta gaban ka kana mata magana. Yanzu misali zaka ce ta'kulina, ta'kulina mace kenan, ita da kake ma magana yanzu. Kaga ta'kulu, ta'kulu yana iya ɗaukan mace, yana iya ɗaukan namiji. Ta'kulu anta ayyuhar rajul, ta'kulu hindun al-ghaiba, wanda babu tana, sai ka ce ta'kulu, tashrabu ko tadribu. Namiji yana ɗauka, mace tana ɗauka, amma mace wadda ba ta nan. Yawwa. To amma in mace da ke gabanka ne, ya za ka ce? Ta'kulina, tashrabina, tadhhabina, tadrusina. Anan sai ka ce fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun. Me yasa aka ce alamatu raf'i a nan thubutun nun? Saboda a ƙarshen fi'ilin an samu ya'un wadda damiri ne na macen da kake ma magana. An fahimci wannan? Kenan daga ƙarshe za mu iya mu yi khulasa mu ce fi'li mudari'i annunu tana zamanto mai alamatun raf'i ne a cikin fi'li guda biyar. A cikin fi'li guda biyar. Duk fi'ilin da yake nuna mutum biyu, fi'ili wanda yake nuna mutum biyu, fi'ilin da yake nuna mutum biyu kuma hali biyu gare shi, kenan sun zama ɗa biyu. In muka ɗauki zahaba, tahiya kenan, ya tahi. Aka ce ka maida shi fi'ili mudari'i na mutum biyu, za ka ce me? Yazhabani da kuma tazhabani, kala biyu kenan, mai fara da ya'un da mai fara da ta'un. Yazhabani maza biyu kenan. Yazhabani, tazhabani yana ɗaukan maza.
Da mata.
Tazhabani
Mata.
mata biyar ce musu tazhabani. Ha?
Masna.
Eh, mata biyar ana gaya musu haka.
Tazhabani. Tazhabani maza na ko?
Eh, to tazhabani.
Mata.
Tazhabani anta wa zaidun.
Ana wa Zaidu.
Almuhim nan tazhabani, wannan fi'il ya fara da me?
Ta.
Da ta'un. Yazhabani sun ya fara da me shi kuma?
Ya.
Kenan mun samu salo biyu. In daina yawan dogon bayani kada abubuwan su rikice. Ya zahabani, ta zahabani biyu kenan ko? To wajen jam'i ma ai biyu za a samu. Ya zahabuna, ta zahabuna. Haka ne? Sun zama to guda nawa? Hudu. Ya zahabani, ta zahabani wajen musanna, wajen tasniya. Ta zahabuna, ya zahabuna wajen me? Wajen jam'i guda huɗu kenan ko? To ga na macen da kake ma magana, ta zahabina guda biyar kenan. To waɗannan fi'ilan guda biyar, malam nan bai so ya karantar da kai su ba da irin wannan salon da nake so in gayi yanzu. Malaman nahwu In sun zo suna so su takaitar maka da maganar, sai su ce al-af'alul khamsa. Idan suka ce al-af'alul khamsa, fi'ilin nan guda biyar, kawai ma'auni ne za su baka, su ce duk fi'ilin da ya zo kan wannan ma'aunin kawai al-af'alul khamsa ne. Su ce ma duk fi'ilin da ya zo akan ma'aunin yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina, sai su ce su ne al-af'alul khamsa. Waɗannan guda biyar suke baka, sai su ce duk abin da ya zo kan tsarinsu to hukuncinsu ɗaya. Kenan kaga ya zahabani, ta zahabani, ya zahabuna, ta zahabuna, ta zahabina, ya akulani, ta akulani, ta akuluna, ya akuluna, ta akulina, yadrusani, tadrusani, yadrusuna, tadrusuna, tadrisina. Duk fi'ilin da zaka ɗauka a duniya mudari, inda ya zo kan wannan tsarin guda biyar, to yana cikin al'af'alul khamsa. Su kuma al'af'alul khamsa a dunkule a taƙaice, alamatar rafi a cikinsu gaba ɗaya shine subutun nun. Duk karatun da malam yayi kawai wannan shine khulasa shi. Sai dai shi kahin ka iya kai ga wannan, ya tsaya ne na maka bayanin daga ina ka taso, ya akai fi'ilin ya zamanto musanna, ya akai ya zamanto jam'u, ya akai ya zamanto ya ul muannasatil mukhataba. Kenan sai ya zamanto khulasar mawdu'in ne shine al af'alul khamsa, alamatul raf'i a cikin su shine mai subutun nun. Menene af'alul khamsa? Shine duk fi'li mudari'i wanda ƙarshen shi ya sadu da damirut tathniya ko damirul jam'i ko damirul muannathati al mukhataba, wanda wannan kuma zai baka fi'ili biyar. Wajen musanna guda biyu, ya zahabani, tazhabani, yaf'alan, taf'alan. Wajen jam'i ya baka guda biyu, yaf'aluna, taf'aluna. Wajen al-muannath al-mukhataba ya baka guda ɗaya. Inta shine khulasar darasin insha Allah. Kenan khulasar darasin yau guda nawa muka ɗauka? Alamatul raf'i guda biyu na at-tathniya, tathniyatul asma, wanda nan al-alif ita ce alamatul raf, sai kuma an-nun a wajen al-af'al al-khamsa. Allahu a'lam.